Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku wata hanya yadda za ka yi downloading ɗin KineMaster marar watermark. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa idan bidiyon nan ya burge shi, sannan ya danna mana alamar like. Saboda haka shi wannan yadda ake downloading ɗin KineMaster marar watermark za mu nuna muku shi, saboda haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Da farko abin da za mu yi shine akwai wani application da za mu yi amfani da shi, za mu je mu yi download ɗin wannan application ɗin. Za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application ɗin. Saboda haka da farko abin da za ka fara yi, za ka zo ka shiga cikin browser ka. Shi wannan application ɗin ba a sa masa a Play Store. Za ka zo cikin browser ka kamar haka, za ka buɗe Opera Chrome naka. Idan ka shiga cikin browser ka, to sai ka zo ka danna wannan wajen searching kamar haka. To abin da za ka rubuta shine AC Mark APK downloading. Za ka rubuta AC Mark APK downloading. Saboda haka za mu bar muku sunan wannan application ɗin a fuskar wannan bidiyon, sai ku rubuta ku je ku yi downloading. Kamar yadda kuke gani, mu gashi nan ya nuna mana sunan a nan wajen, sai mu danna shi kawai, sai mu danna search. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana fuskar website ɗin kamar haka. Za mu zo ga nan application ɗin, wannan shine a nan wajen. Muka zo za mu danna nan kan download ɗin nan APK. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana. To a nan wajen abin da za ka yi shine nan da kake gani, gashi nan ya buɗe mana wannan fuskar. Gashi nan an rubuta "You can download AC Mark using the link below." To abin da ake nufi, gashi nan za ka ga nan link guda biyu a nan wajen. To abin da za ka yi kai, za ka zo ka zaɓi wannan link ɗin shi, za ka zo ka zaɓi wannan na farkon, sai ka danna nan download. Kamar yadda kuke gani, gashi nan daga ƙasan nan ya nuna mana, gashi na kawo mana wani bayanai zai ajiye mana shi a file ɗinmu, sai ka danna kan OK nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, in kuka duba, gashi nan a ƙasan nan ya fara downloading wannan application ɗin. Gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, application ɗinmu ya gama downloading. To yanzu abin da za mu yi, za mu je mu yi installing ɗin wannan application ɗin a cikin wayarmu. Sai mu koma da baya, za mu fita daga nan, za mu zo mu shiga file ɗin wayarmu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Na buɗe file ɗin waya. Yanzu zan nema inda application ɗina yake. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗinmu mun riga mun yi downloading ɗinsa. Wannan shine application ɗinmu wanda muka yi downloading. Kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗinmu mun riga mun gama downloading ɗin shi. Sai mu yi installing ɗinsa. Bayan mun yi installing application ɗin, yanzu bari na nuna muku KineMaster na wanda nake amfani da shi, za ku kalla yana da watermark. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin KineMaster na. Gashi nan KineMaster na ya buɗe kamar yadda kuke gani. Sai yanzu in danna wannan alamar plus ɗin ta nan wajen, ga ta nan a nan. Kamar yadda kuke gani, sai in zaɓi wannan zaɓi na farkon, sai in danna shi, zai buɗe mun project ɗina. Zan zo in zaɓi background. Misali ace in zaɓi wannan background ɗin kamar yadda kuke gani, sai in danna OK. Yanzu kamar yadda kuke gani a nan, in kuka duba daga nan gefen, za ku ga nan alamar KineMaster watermark ya fito a wannan. Kun gan shi a nan wajen. To yanzu ta yaya za mu yi mu cire wannan watermark ɗin? To yanzu sai ku biyo mu ku ga yadda za a yi a cire wannan. Za mu fita, za mu koma da baya. Yanzu bari mu yi uninstalling, bari mu goge wannan ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu goge shi. Mu yi uninstall na shi. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, mun goge KineMaster ɗinmu. Za mu je mu shiga cikin application ɗinmu wanda muka ɗauko na AC Mark.
Kamar yadda kuke gani, ga nan application ɗinmu wanda muka ɗauko shi, za mu danna shi mu shige shi kamar haka. Sai mu ɗan jira zai ɗan yi searching. Kamar yadda kuke gani, ga cikin application nan ya buɗe mana. Wannan shine fuskar application ɗinmu ta AC Mark. Za ku zo ku ga daga saman nan, ga nan wajen alamar searching kamar haka, sai ku taɓa shi. Kun taɓa shi, to abin da za ka yi shine a nan wajen za ka rubuta application ɗin da kake so ka yi downloading ɗin shi na KineMaster. Sai ka rubuta KineMaster kamar haka. Ga shi nan kamar yadda kuke gani ya fito mana KineMaster Video Editor. Sai mu danna shi kamar haka. Sorry, bari mu buɗe datan wayar mu. Kamar yadda kuke gani, ga nan KineMaster ɗinmu nan mun ɗauko shi. Wannan shine KineMaster ɗinmu. Yanzu za mu yi installing ɗin KineMaster ɗinmu. Sai mu shiga mu buɗe shi kamar haka. Za mu danna install. Sai mu zo mu danna installing. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya gama installing. Za mu danna open mu buɗe cikin KineMaster ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ga KineMaster ɗinmu nan ya buɗe. Za mu zo mu danna wannan alamar plus ɗin kamar haka. Za mu danna ta. Sai mu zo mu zaɓi alamar da muke so. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan KineMaster ɗinmu nan ya buɗe mana. Kuma yanzu in za ku duba daga nan sama nan, za ku kalla wannan watermark ɗin ya ɓata. Babu shi wannan watermark ɗin. Saboda haka wannan hanya ita ce cikakken hanyar da ake yin downloading ɗin KineMaster marar watermark cikin sauƙi, ba tare da ka ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ka biya ko sisi ba don a cire maka watermark. Saboda haka ina roƙon ku ƴan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Sannan kuma ku yi sharing ɗin bidiyon nan ga abokan arziki, kowa da kowa ya amfana. Mun gode.